Me kuka fahimta a game da cutar farfadiya, sannan ta yaya masu fama da cutar a cikin al'ummarku za su iya samun ƙarin kulawar lafiya? Ga ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya mazauna Kaduna.
Fahimta kamar kala biyu ko uku wanda na sani game da shi wannan ciwon. Nan ba zan manta ba, sanda muke yara, idan muke makaranta irin primary school, so akwai wani a ajinmu wanda yakan irin wannan ciwon. So zaran abin ya same shi haka, to sai mu ta gudun shi. Muna gudun shi, muna ganin kamar ana ɗaukan ciwon. Wasu suna cewa ciwon aljanu ne, wasu kuma suna cewa ciwon gado ne, wasu kuma a likitanci ana ce mishi wani ciwon da yake samuwa ga mutum a cikin kwakwalwar shi wanda yana samun wani shock. Dan akwai wanda na gan shi ya ƙone a jikin shi haka, na tambaye shi me ya faru, ya ce ma yana da farfaɗiya ne, ya yi farfaɗiyan sosai ya faɗa a cikin wuta har ta ƙona shi.
Gaskiya ita cutar farfadiya wani ciwo ne na ƙwaƙwalwa wanda yake kada mutum a duk lokaci da ya zo. Ciwo ne wanda ya kamata a je asibiti tun daga farko. Wasu za ki ga har ta zo ta mai da su ma mahaukata.
Rashin kulawa ya sa ga nan ko ina jikin shi ya wannan. Amma za a ga masu samun kulawa, abin zai zama da sauƙi.
Mutum in ya sa kanshi, ya tashi ya nuna kanshi yana cutan yana damun shi, ya je wajen likita, ana kulawa da su. Dan saboda ni ina shiga psychiatry, ina ganin abubuwan, ana kula da su sosai.
E to, waɗansu yadda labarai ke zo muna tun muna ƙananan yara, waɗansu na faɗin iskoki ke kawo ta, wasu kuma larura suke cewa daga gida ne, wasu gadon su ne, Allah ke jarabtar da wannan abin kuma ya sake dawowa akan wannan gidan. Wasu kuma amma suna cewa iskoki ne ke shigar mutum har su zo su mai wannan illa.